Samu wannan ba shi da ma'ana in ba a samu akan me za a yi taimakon. Ko za ka taimake ni, to ni mai neman taimako, kai za ka taimake ni, to me za ka yi mun din? In baka yi mun komai ba kuma wanda taimakon kai taimako a babu. Taka sai an samu waɗannan guda uku. To a nan Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal lazina amanu, to ga rukuni ɗaya ya zo mu kenan. Ista'inu, ku nemi taimako da me? Abinda za a nemi taimakon da shi wurin wa mai taimakon? Maimakon Allah ce billahi sai ce bisabari. Kuma ku gane ba nan bisabari wassala. To kaga wato taimako yana da martabobi kenan. Dan ne a asali taimako ba wanda za a nema sai wa a wurinsa sai Allah. To amma na Allah ce bisabari. Dan kaga annabawa yanzu Annabi Musa lokacin da aka taho wurin kogi mutanen suna ta hayaniya, mun halaka ga fir'auna ga waye, ya ce ista'inu billahi wasbiru. Ai ista'inu sai ce billahi, da Allah za ku nemi taimako. Kaga ba bi sabari ba bai wani abu ba. Sannan ya ce sai sannan ya ce wasbiru din, ku hakura ku ga yanda za a yi. Haka annabi Yaquba da yake ‘ya'yansa sun zo sun ce an je an kai Yusuf kura ta cinye shi, an kaza an kaza, shi kuma a ransa yana ganin ba haka ba ne, sai ya ce fa sabrun jamil wallahu almusta'an, mai taimako na Allah ne. Kaga shi ma a nan Allah kai tsaye ya tafi gare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da mushrikai suka matsa masa ya ce qur rabbikum bil haqq wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Allah shine ar-rahmanu, shine abin taimako. To mu nan kuma an ce mu nemi taimako da haƙuri. A can baya ma Yahudu da aka yi maganganun su aka ce shi ma an ce musu wasta'inu bis sabri was sala. Me yasa? Saboda su waɗannan annabawa da muka ji su can Fir'auna ne zai kama su. Annabi Musa ce ku nemi taimako da Allah, shi kaɗai ya fi ƙarfinsa kuma shi ne zai fidda ku a cikin wannan halin na zahiri da ake ciki. Haka annabi Yakuban da ya ce Allah ne abin taimako akan me? Akan dawo min da Annabi Yusuf, ba mai dawo min da Annabi Yusuf sai shi Allah. Kaga akan wani abu zati ne kenan wanda ake nema a yi. To shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ne abin taimako akan mushrikai mana, ga mushrikai sun taso masa. To amma mu nan da can Yahudawa in ba a manta ba can an ce a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa afala taqilun, na aka ce wasta'inu bis sabri was sala. Kuna horo da kyakkyawan aiki, ku ba ku yi, me ya samu zuciyarku? To ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Wato ashe neman taimakon ba akan wani abu ba ne, kai akan ka ne. Duk abin a cikin ministry ɗinka ake, shi yasa aka ce to ga maganin ka nan za a baka. Su kenan Yahudu. Mu ma nan ai da Allah yake ce mana fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, kuma mun ce Allah zikirinka ya za a mu dawwama da shi, zikirinka abu ne. To ista'inu bis sabri was sala. In zuciyarku ta ki, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Wato ba neman taimako muke akan wani abu khariji na waje ba. To da wannan ne sai a kara mana sunan Allah. Amma abin da muke neman taimako akan zuciyarmu ne mu. Yawwa, to shi yasa aka ce bi sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako da sallah. Haƙuri ɗin nan shine mutum yayi haƙuri da abin da ya same shi na musiba, ya kalli Allah, kuma yayi haƙuri da bin ibada, shi ma sai an daure an haƙuri. Kuma kai haƙuri da izaya ta mutane. Shi fa haƙuri da ake cewa haƙuri ba a gane mai shi sai an muntsile ka, sai an taɓa ka, ka ce ai ba komai. To shine ba, amma haka kawai kana zaune wani abu bai faru ba da muka gani kuma ka ce kirarin kai mai haƙuri ne. Shi sa Aliyu dan Abi Talib da wani ya zo ya ce masa yaya zan koyi haƙuri, sai ya ce ka ringa haƙuri. Sai ce ai ya Aliyu ina haƙuri, yanzu maƙotana a irin haƙuri da nake da su. Sai ya ce suna cutarka? Sai ya ce a'a. Ya ce to bari sai sun cuce ka tun ka haƙura tukun, sannan za ka kira kanka mai haƙuri da maƙoci. Sai maƙoci ya ma duk izaya ka ƙyale shi, to sannan za ka ƙirga kanka a cikin masu haƙuri. Kuma ka kai mita, ka san ƙyalewar daban, ko kuma dan ya fi ƙarfin ka, a'a, ko kuma ka je ka ta yi da shi kana cewa ba shi da kirki kai, to baka haƙuran ba. Ai haƙuri Allah ake bawa kawai, sai kai kuma da Allah ya san ka ban masa. To haka za ka yi. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan darasi Ƙarshen aya shine darasin ayar. Ina mai ganin cewa an cuce ni, an maida ni wawa ne? A'a. Ina mai cewa to yanzu sai in haƙura an cuce ni? To ga abin da aka baka, aka yi ma musanyi da cutar da aka yi maka, wanda ba ka da inda za ka je ka samo shi, shine mai ma'iya Allah. Allah ya ce yana tare da kai, to komai komai ma ya gudu mana. To masu haƙuri Allah yana gaya musu yana tare da su cikin taimakonsu a cikin komai. To.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, ka shaidu ka shaidunku a ce ku ce wa waɗanda suka fita fagen daga don ɗaukaka kalmar Allah aka kashe su, ku ce wai matattu ne. Ahir da ku ce wa mai mutuwa fi sabilillahi matacce, kar ku ce musu haka. To me za mu ce? Allah ce bal ahya, ku ce rayayyu ne. Shine dokar da aka bamu. Duk wanda ya fita fagen daga, wanda ya tsaya akan ɗaukaka kalmar Allah, ko ba a fagen daga ba, akan dai wannan aka kashe shi, Allah ya ce to kar ku ce masa matacce ne, dan rayayye ne. Haka Allah ya ce a faɗa. Wato kar ku ce matacce ne irin matattun da suke mutuwa ba haka ba. An gane? Mutuwa daban ai, kisa daban. Na sha faɗa wannan. Shi mutuwa ranka da kansa lokaci yayi da kansa fir ya fita ya bar jiki, ka mutu. Amma kisa in aka zo aka datsa ka, to ran yana zaman zamansa, aka kashe gidansa, ran sai ya rasa inda zai zauna, sai ya fita, shikenan. An rushe gidansa, shine gangar jikin. An rusa inda zai zauna, to ina zai zauna? To sai ya fita. Ita ko mutuwa ba a rusa ba, yana nan lafiya lau, kawai fir ya tafiyarsa. To Allah ya ce duk wanda aka kashe shi, aka rusa gidan nasa, ya taho zuwa.